Mai ruwayan hadisin ya gaya mana annabin musallasan hatta al'asar yana karanta fatihan nan da surori biyu kamar yadda ake azhar haka ake la'asar. Amma kuma wa kana yutawwilu fil ula har ila yau. A raka'an farko ta la'asar ma ta fi tsawo akan raka'a ta biyun la'asar, kamar yadda azahar ma take ta fi tsawo. Wa kana yutawwil fi raka'ati al-ula min salati subhi ma, sai aka ce ma har sallar asuba raka'a farko ita da take da biyu rak, to ta farkon ta fi ta biyun tsawo. Kaga kenan ana buƙatar limami mai natsuwa. Shi yasa har ake cewa Abu Huraira ko wani a ce ban yi sallah bayan wani mutum ba wanda sallar shi ta fi kama da ta manzan Allah fiye da wani, saboda suna kula da yadda manzan Allah ya sallah, hatta ga tsawaita ta farko fiye da ta biyu ma suna kula. Wanda yanzu mu ma ana koya mana ne mai haka. Wa yuqassiru fi thaniya, amma a raka'a ta biyu kuma yuqassiru, sai ya dan takaita akan raka'a farko. Ta farko tana fin tsawo akan ta biyu. Hafiz bin Hajar Asqalani nan wurin yake cewa ƙarƙashin da yake cewa surataini ai fi kulli raka'atin sura, wato a kowace raka'a yana yin sura, yana yin Fatiha, yana yin sura. Kama sayati sarihan fi albab alladhi ba'dahu, a babin da zai zo bayan shi bayani zai fito fili cewa kowace Fatiha, kowace raka'a yana mata suranta ne. Sai yake cewa wastadalla bihi ala anna qira'ata suratin afdalu min qira'ati qadriha. Da wannan dalilin ma wasu malamai suka kafa hujja cewa ka karanta sura ka cokal shi yafi falala akan ka karanta wani ɗan sashe haka. Ya zama sura in ka ɗauko wacce in ka ɗauko ta za ka dire. Suka ce a nan sun fahimci haka domin an ce a surar farko zai yi wata sura daban a raka farko, a raka ta biyu ma zai yi wata sura daban. Sai suka ce sun fahimci haka yanzu a ciki. Min tawila qalahu an-Nawawi, wato al-Imam an-Nawawi ya kawo wannan fiqhun cewa yana da kyau ko ya fi falala ya zamo an karance duka. Akwai wani hadisin ko? Bismillah.
حدثنا عمر بن حفص قال: حدثني أبي قال: حدثنا الأعمش قال: حدثني عمارة عن أبي معمر قال: سألنا خبابا: أكان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الظهر والعصر؟ قال: نعم. قلنا: بأي شيء كنتم تعرفون؟ قال: باضطراب لحيته.
Mun yi irin wannan hadisin a baya. Al-Imam Bukhari yake cewa Umar ya ba mu labari, wato bin Hafs kenan, yake cewa mahaifin shi ya gaya mishi cewa A'mash ya faɗa daga Umara daga Abi Ma'amar, mun tambayi Khabbab cewa a kanan Nabi sallama ya qara'u fi zuhri wal asr, tunda a asirce ake azhar da la'asar, to Annabi sallallahu alaihi yana karatu a ciki? Ko sahaban Annabi kun san yana karatu a ciki? Qala na'am, sai ya ce eh, mun san yana karatu a ciki. Qulna bi ayyi shay'in kuntum ta'rifun, sai tambaye shi dalili, to ta yaya kuka sani tunda a asirce ake yi? Qala, sai yake cewa bi tirabi lihiyatihi, da motsin gemun Annabi sallallahu alaihi wasallama, da nan muka sani. Kuma a ruwaya ta sama, hadisin sama, an ƙara gane wani dalili ko da jiyar da mu aya ɗaya da yakan yi. To wannan duka dalilai ne na cewa annabin mai na karatu. A wani hadisin kuma na daban ya faɗa in za ku yi sallah ku karanta kaza da kaza, misali kamar da za mu ji Allah ya so. Ala ayyi halin da wannan hadisin ya gabata cewa Annabi sallallahu yana karatu, su kuma na baya suna ganin gemun manzon Allah yana motsawa, suka san yana karatu. Har yana jin kun yi tambaya cewa yana nuna kenan manzon Allah sallallahu yana barin saje kenan.
Saje na daga cikin gemu, gashin da ke fitowa a gefen kunci. Shi yasa na baya suka iya gani, tunda ba za su iya ganin abin da yake kan ƙirjin shi ba. Suna baya za su iya ganin na gefe ne. Cikin siffofin manzo Allah sallama an siffanta shi yana da wadataccen gemu kamar yadda yake da wadataccen kai. Bayan kankanin kai yake da shi ba kenan. Yana da kai wanda yake mulmulalle, wanda yake mai wadatacce, wanda yake yana da girma. Sannan kuma ƙirjin shi yana da budewa, ƙirjin shi mai faɗi ne haka. Sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu ikon ganin shi bakin tafki, mu zauna mu sha saboda bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A bayan da bai bin sunnan Annabi zai kore shi a bakin tafkin nan, mala'iku za su kore shi. Ko ya roƙa al'umma ta ce a bar mini su, sai a bashi amsa da cewa baddalu wa gayyaru ba'da laisu ummatak, waɗannan ba al'ummanka ba ne, sun canza sun ɓata bayanka. Don haka kada ka canza addini, ka tsaya yadda yake, ko da bai ma daɗi ba haka yake, ka haƙura ka bi shi. To wannan cikon hadisi ne na bayanin sallar azahar. Za mu shiga babul qira'ati fil asr, sallar al'asar, karatu a cikin sallar la'asar.
باب القراءة في العصر. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن عمارة بن عمير عن أبي معمر قال: قلت لخباب بن الأرت: أكان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الظهر والعصر؟ قال: نعم. قال: قلت: بأي شيء كنتم تعلمون قراءته؟ قال: بالقراءة بالليل.
Wannan kamar hadisin da ya gabata ko? Sai dai ta yadda ya same shi kawai ya rarrabe mana, ya bayyana mana wannan daga Muhammadu dan Yusuf ne, Safiyan ya samu, sai aka shiga cikin maganar Amash da sauransu. To ala ayya halin dai bayanin wannan hadisi ya gabata, muna iya zuwa na gaba.
حدثنا المكي بن إبراهيم عن هشام عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين من الظهر والعصر بفاتحة الكتاب وسورة سورة، ويسمعنا الآية أحيانا.
A wannan hadisin bayan da aka gaya mana hanyar da aka samu, Qatada ya ji daga mahaifin shi yake cewa manzon Allah tsira da mace Allah tabbata a gare shi yana karantawa a raka'o'i biyu na sallan azahar da la'asar, azahar da la'asar, fatihatul kitab wa suratin suratin, da kuma sura da kuma sura, wato yayi fatiha sai ya sura, yayi fatiha sai ya sura. Wa yusmi'una al-ayata ahyanan, wani lokaci yakan jiyar da mu aya, yakan jiyar da mu aya kamar yadda bayani ya gabata. Kada ka rufe bakinka gaba ɗaya, ka ɗan sake shi wani lokaci a ɗan ji wani abu daga cikin karatun da kake a asarce. A nan wurin ya tsaya sai ya shiga mana alƙira'a fi al-maghrib, wato karatu a cikin sallar maghrib. Me muka fahimta a yanayin karatu cikin azahar da la'asar ɗin, ta yanayin tsawaitawa ko kuma takaitawa? Nan ba ambata mana ba ko? Sai aka ambata mana kawai yanayin na farko na fin na biyu tsawo, kuma na fatiha da sura ne a na farko da na biyu. To za mu ji insha Allahu a gaba yanayin yadda tsawaitawan kowanne kuma yake, amma bari mu ji na maghrib din insha Allah. Babul qira'ati fil maghrib.
باب القراءة في المغرب. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن هشام عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: إن أم الفضل سمعته وهو يقرأ والمرسلات عرفا، فقالت: يا بني، والله لقد ذكرتني بقراءتك هذه السورة، إنها لآخر ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ بها.
Wato wannan hadisi da yake mana bayani a wannan babi na karatu bayan ko a cikin sallar Maghrib, an samu daga Abdullahi dan Yusuf yake cewa Maliku ya ba mu labari daga Ibn Shihab. Wane ne Maliku ne ba mu labari a nan? Wani cikin rawi? Maliku ya ba mu labari daga Ibn Shihab an Ubaidillahi bin Abdullahi. Wato al-Imam Malik sananne dai, al-Imam Malik shine Maliku a nan wurin, ya ba mu labari daga Ibn Shihab. Kun ga Imam Malik yana cikin hadisi, yana cikin fiqh duka ko kuma yana cikin aqida. Tun daga shi maganar shi ta zamo abin dogaro da maimaitawa da zama da ita ka'ida ga al'ummar musulmi cewa la yuslihu akhir hadhihi al-umma illa. To kuma ka'ida ce wacce take da in ba ta ma addinin ba zai yi ba. Wato ba abin da zai gyara ƙarshen zamani na al'umman nan kamar yau sai abin da ya gyara farkon zamani na al'umman farko. Me ya raya sahabai da tabi'ai, me ne ya gyara su? Ruku yawwa da nassi da bin sunnar Annabi sassan a komai. To mu ma ba za mu gyaru ba sai mun dawo wannan ɗabi'a. Kaga shi ta ko'ina. Sannan gashi cikin aƙida kuma ƙa'ida yake cewa alistiwa ma'lum wal kaif majhul. Aka ce wasu'alu anhu bid'a. Kaga shi ta aƙida jagora ne, ta hadisi jagora ne, ta fiqhu jagora ne. To waɗannan su ne Ahlus sunnan da ake magana. Amma wai ka duba don tsananin sharri da ɓatanci da aikin shaiɗana, wai wani cikin watan Ramadana ya rasa sharrin da zai yi, ya ce muna zagin Imam Malik da kunnen shi, wai da kunne na na ji. To aka ce faɗi ranar domin a fito da ƙasar ɗin da aka ɗauka a ranar, sai a sa tun farko har ƙarshe a ji. Fabuhita, sai ya rude kuma ya kiɗi. Dole kai sai ka yi sharri za ka ji daɗi. Wai kuma cikin Ramadana, abin takaici. Ni ban da ɗan Shi'a, waye zai zagi al-Imam Malik? Sai dai ɗan Shi'a kuma. Ɗan Shi'a dama wannan lissafin shi ai sananne ne. To al-Imam Malik jagora ne a ko'ina. Ibn Shihab shine Zuhuri, wato malamin shi kenan, ɗaya daga cikin malaman shi. An Ubaidullah bin Utba an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. To nan wurin an ce radiyallahu anhuma saboda me? An ambace su su biyu, Ibnu ɗa, sai kuma Abbas da shi sunan baban, sai suka zamo radiyallahu anhuma. In aka ce Ibnu Umar, shi ma an faɗe su su biyu, dukkaninsu sahabbai ne, sai a ce radiyallahu anhuma. Amma in aka ce Aisha fa, ya ce an Aisha ta, sai a ce radiyallahu anha. To ubanta ba sahabi ba ne?
Ba ce ba ne.
Me yasa ba ambace su su biyu ba a ce radiyallahu anhuma ba nan?
Don ba haɗa da su.
Saboda ba ambace shi ba, shine dan ba ambace shi ba. In an ambace shi sai a haɗa su su biyu. Amma an ce Aisha sai a bashi radiyallahu anha. In aka ce an Abdullahi, ana nufin Ibn Abbas ko ana nufin Ibn Umar, shi ma sai a ce mene? Radiyallahu anhu kadai, ba za a ce anhu ma ba anan.
Allah shi ya Yayin da mutum shi ya zaɓa da ba ambaci sunan baban ba, ya ce radiyallahu anhu ba, akwai wani illa a ciki?
Na'am. Eh. Ya yi takadiri kenan, ya kudurta cewa to ai zai zamo, me yasa an sai dai zamo anhu kenan dukkansu, dan me yasa za a ware shi shi kadai?